الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 2 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 14 ga watan 4, 2021 miladiya, don ci gaba da gabatar da tafsirinmu na watan Ramadan, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shi ne zai zama darasinmu na 193 a cikin surar, kuma darasi na biyu a cikin wannan wata mai albarka. Muna cikin aya ta 256, faɗin Allah ta'ala: la ikraha fid din.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Allah ta'ala ya ce: la ikraha fid dini qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wusqa la infisama laha wallahu sami'un alim. A jiya mun yi tafsirin jumla ta farko na wannan aya, faɗin Allah ta'ala la ikraha fid din, wanda muka ji maganganun malamai a dangance da wannan jumla, me ake nufi da la ikraha fid din. Wasu suka ɗauke ta a matsayin hanawa ake yi, kar a cilasta wani akan addini. Wasu kuma suka ɗauke ta a matsayin korewa take, wato ana kore cilastawa a cikin addini, wanda addinin Musulunci ya zo ne domin ya kira mutane zuwa gare shi ta hanyar tallata hajarsa, wato ta hanyar bayyana manufofinsa, kyawawan manufofinsa da kyawawan ɗabi'u da halaye da yake kunshe da su, da abubuwa da za su ja hankalin dukkan mai sauraro. Haka ba ya buƙatar sai an tursasa wani. Idan aka ja hankalin mutum, aka tsayar masa da kowace irin hujja, duk da haka ya ce shi bai yadda ba, ba zai bi Musulunci ba, to nan sai a bar shi akan addininsa, a ce to ya riƙa bayar da jizya, ya riƙa bayar da jizya da hannunsa, wanda wannan ne zai sa a bar shi ya ci gaba da zama a cikin daula ta Musulunci, a bar shi akan addininsa. Amma wannan jizyar da yake bayarwa, to ita za a riƙa yin amfani wajen taimaka masa da kuma ba shi kariya da kuma magani in ya je asibiti ko neman magani, ko to ya sa 'ya'yansa makaranta ko wani abu irin wannan. A matsayinsa na ɗan ƙasa sai ya riƙa bayar da jizya kamar yadda musulmi suke bayar da zakka. To idan suka ce ba za su karɓi Musulunci ba kuma ba za su bayar da jizya ba, to anan sai a yaƙe su, sai a yaƙe su akan wannan. To idan suka yadda za su bayar da jizya, ko da ba su yadda za su shiga Musulunci ba, idan suka yadda za su ba da jizya, to ba za a tilasta su ba a ce dole sai sun bi Musulunci. Da haka sai a bar su akan addinin su, sannan kuma a bi su da mu'amala ta kyautatawa. Musulunci ya koyar da mu'amala da kafirai, mu'amala cikin kyautatawa, babu kausasawa, babu wato ainihin tsangwama ko wato ainihin tsanantawa, matuƙar ba su yi muku wani abu ba da zai janyo a yi musu haka. Domin Manzo sallallahu alaihi ya koya mana kyakkyawar mu'amala tsakaninmu da kafirai, yadda za mu kyautata mu'amala da su, wanda wannan kyakkyawar mu'amalar tana daga cikin abin da zai janyo hankalinsu su fahimci kyawawan ɗabi'u da halaye na Musulunci, Wanda kuma zai sa su musulunta. Da haka manzo Allah ya yi mu'amala da su, idan ba su da lafiya ya je ya gansu, idan sun kawo masa kyauta ya karɓa, shi ma ya ba su kyauta. Duka wannan yana faruwa. Manzo Allah yana yin umarni a ɗibi dukiyar baitul mali a taimaka ma wasu daga cikin gidajen Yahudawa waɗanda suke talakawa, baitul mali na musulunci. To haka kuma khalifofin annabi da suka biyo baya haka suka ci gaba da kyautata irin wannan mu'amalar tare da wato ainihin wanda ba musulmi ba. Wanda mun san cewa manzo Allah har ya bar duniya silkensa yana gidan wani Bayahudi a matsayin jingina. Ya je ya karɓi kayan abinci ya bayar da silkensa a matsayin jingina. Ba wai talauci ba ne ya sa manzo Allah ya yi haka. Manzo Allah in ya ce yana son kowane irin nau'in abinci, sahabbai a shirye suke su bashi, a shirye suke su bayar da rayuwarsu akan manzon Allah, balantana abinci. To amma me yasa manzon Allah bai je ya tambayi sahabbai ba? Me yasa bai je wajen su ba, sai ya je wajen Bayahude? Kawai dai ya karantar da mu yadda za mu yi mu'amala da su. Ba a haramta mu'amala da su ba, matuƙar sun yadda za su bi, za su kiyaye dokoki na musulunci waɗanda aka ɗora musu, irin su jizya da sauransu. Shi yasa malamai suka ce, kamar ibn wato Imamu Sa'adi a cikin tafsirinsa yake cewa wannan ayar ba ta nuni zuwa ga cewa a bar jihadi, duk da ta ce la ikraha fid din, kuma ba wai tana nufin kar a yi jihadi ba, ba ta nufin haka. Ita ayar ta zo ne don ta nuna wato matsayin musulunci da hujjoji da musulunci ya tanada wanda ba su da buƙatar sai an tursasa wani ya bi shi. Amma ba wai tana nufin kar a yi jihadi ba. Ayoyin da suka yi bayani akan jihadi suna nan daban. Da haka za a je a duba, a karanta, a ga yiwuwar jihadi, jihadi na kariya, jihadi jihadu talab. Akwai malaman da suke inkarin jihadu talab, suna cewa ba a yin jihadi na faɗaɗa daula ko jihadi na kiran mutane zuwa ga musulunci, a ce a yaƙi mutane don su shigo musulunci. Suna fakewa da wasu dalilai akan cewa manzon Allah bai taɓa yin jihadi na faɗaɗa daula ba, annabi yana yin jihadi ne na kariya. Da haka musulmi ko da a yau musulmi ba za su yi jihadi domin su faɗaɗa daularsu ba, sai dai su yi jihadi don su kare daularsu. To wannan magana tasu ba haka ba ne. Akwai jihadu difa, akwai jihadu talab, duka yana nan. Mun yi bayanin haka a cikin karatuttukan mu na baya da muka yi magana akan jihadi. Amma ayar ana fahimtar halaccin karɓar jizya daga waɗanda ba Ahlul kitabi ba. Jiya ina gaggawa, lokaci ya ƙure, nake cewa halaccin karɓar jizya daga Ahlul kitabi. To wannan kuskure ne. Ina magana akan halaccin karɓar jizya daga waɗanda ba Ahlul kitabi ba. Da akwai malaman da suke ganin jizya kadai ana karɓar ta ne daga ahlul kitab, wanda ba Ahlul kitabi ba ba za a karɓi jizya ba, sai dai ko ya musulunta ko a yaƙe shi. To amma malamai sun yi hujja da dalilai masu ƙarfi, ciki har da wannan ayar, wajen nuna cewa ko da mutum ba Yahude ba ne ko ba Nasare, baya cikin Ahlul kitabi, shi ma ana iya karɓar jizya, ana iya karɓar jizya a hannunsa idan ya ce ba zai bi addinin musulunci ba. Wannan ayar tana daga cikin abin da ake kafa hujja da shi akan wannan. Allah ta'ala ya ce la ikraha fid din, babu tilastawa a cikin addini. Kad tabayyana rushdu min al-ghay, hakika shari'a ta bambanta, ta bayyana, ta bambanta daga bata. Nan bayyana a nan ta ƙunshi ma'anar tamayyaza. Kad tabayyana ai kad tamayyaza rushdu min al-ghay, domin a duk lokacin da min wato ta biyo bayan tabayyana, da aka ce kad tabayyana rushdu, aka ce min al-ghay. To a ka'idar Larabci, a duk lokacin da min ta biyo bayan tabayyana, to tabayyana din takan zo ne da ma'anan at-tamayyuz, ay qad tamayyaza ar-rushdu min al-ghay, shari'a ta riga ta bambanta, ta bambanta daga me? Daga bata. Kalmar ar-rushdu da aka ce qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay, nan za mu fahimci cewa ashe akwai shari'a, akwai bata, abubuwa biyu ne. Akwai ar-rushdu, akwai al-ghayyu. Akwai shari'a, akwai bata. Akwai shari'a, akwai bata. Idan aka ce ar-rushdu, ma'anarsa shine husnul maslak, wato kyautata mashiga, mutum ya kyautata hanyar binsa, wa husnul tasarruf, ya kyautata tasarrufinsa. A duk lokacin da zai yi tasarrufi, to ya kyautata tasarrufinsa, bi an ya tasarrafa al-insanu tasarrufan yuhmadu alai, ta yadda mutum zai yi tasarrufi irin tasarrufin da za a yabe shi akai. Ya kace tasarrufi shi da duk wani motsi, duk wani activity Mutum ya yi abin da za a yabe shi a kai, wannan shi ake cewa ar-rushd, ta hanyar bin hanyar tsira, bi an yasluka at-tariq alladhi bihi an-najat. Yadda ga hanya, wannan ita ce hanyar tsira, wannan hanyar hallaka, to sai mutum ya bi hanyar tsira, wannan shi ake cewa ar-rushd. Wanda abin da yake kalubalantar wannan kalmar shine al-ghay, kamar yadda ya zo a cikin wannan ayar. To abin da ake nufi da ar-rushd a nan shine al-islam. Abin da ake nufi da ar-rushd shine al-islam. Amma kalmar al-ghayyu ma'ananta shine su'ul maslak, kutsa mummunar hanya, mutum ya kutsa mummunar hanya, hanya wadda take mara kyau, mutum ya bi hanyar da za a zarge shi, ba za a yabe shi akan ta ba, ko a duniya ko a lahira. To bin irin wannan hanyar shi ake cewa alghai, bata. To amma abin da ake nufi da shi a nan shine kafirci. Kenan kad tabayyana rushdu min al-ghai, ay kad tabayyana al-islamu min al-kufr. Musulunci ya bayyana, ya bambanta da kyawawan ɗabi'unsa, da kyawawan koyarwansa, da halayensa, da sauƙinsa, da falalarsa, ya bambanta da me? Da kafirci da yake ɗauke da duhu da sauran abubuwa irin na fasadi irin wannan. A nan sai mu fahimci cewa ashe ba wani abu na uku daga shiriya sai bata, babu abu na uku. Domin inda akwai abu na uku to da an ambace shi ana, domin nan muƙami ne na hasr, muƙami ne na hassari, na iyakancewa. Don haka daga shiriya sai bata, ba wani abu na uku. Ba inda za a ce wannan shi ba akan shiriya yake ba kuma ba akan bata yake ba, zai yiwu ba. In dai baka kan shiriya to kana kan bata, idan kuma baka kan bata to kana kan shiriya. Haka ne, shi yasa Allah ta'ala ya ce fa madha ba'da al-haqqi illa ad-dalal, ba wani abu bayan gaskiya sai bata. Allah kuma ya faɗa a wata aya, wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Mu ko ku akwai wanda yake kan shiriya ko kuma kan bata wanda yake bayyananne. Dan haka ba daga shiriya sai bata, ba wata hanya ta uku. Kad tabayyana rushdu min al-ghay. To shiriya takan bayyana daga bata ta hanyoyi da dama. Akan iya tantance wannan shiriya ce, wannan bata ne ta hanyoyi da dama. Hanyar farko da ake iya tantancewa tsakanin shiriya da bata shine alkur'ani, ta hanyar alkur'ani, amfani da alkur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya bambanta tsakanin shiriya da bata a cikin alkur'ani mai girma. Ya bambanta tsakanin alhaqqi wal batil, tsakanin gaskiya da bata. Allah ya bambanta tsakanin as-salah wal fasad, gyara da kuma banna. Allah ya bambanta tsakanin ar-rushd wal ghay, shiriya da kuma bata. Wanda Allah ta'ala ya ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay, ko mun saukar maka da wannan littafi mai bayani filla filla ga dukkanin komai. To alqur'ani shine hanya mafi ƙarfi wadda ake tantancewa tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin shiriya da bata. Daga nan abu da biyu sai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin ita ta zo daman dan ta yi bayanin alkur'ani ne, dan ta ƙara haskaka alkur'ani, ta fassara lafuzzansa wanda suke rikitarwa, wanda ba a iya gano su sai da nassi. Lafazin da ba a iya sanin hakikanin ma'anarsa sai da nassi, to sai nassi ya zo na sunna dan ya bayyana hakikanin ma'anarsa. Haka sunna ta zo don ta bayyana abin da yake dunkule da abin da ya zo mubham da abin da ya zo a dunkule a cikin alkur'ani. Duka sunna ta zo ta yi bayani don ta bambanta ka gane wannan shi da shirya, wannan shi ne bata. Haka kuma ta zo don ta bayyana wato abin da aka zo ba a kawo shi cikakkensa ba, innama an yi ishara zuwa gare shi ne. Alkur'ani yakan zo ya yi ishara zuwa ga wani abu, to sai sunna ta zo ita kuma ta tabbatar da wannan abun, ta bayyana shi, ta yi bayani a kansa. To duka wannan aiki ne da sunna take yi wajen bayyanawa tsakanin shari'a da bata. Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Kuma mun saukar maka da azzikir, alqur'ani shine azzikir ana. Mun saukar maka da ambato, abin ambato wanda shine alqur'ani, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, domin ka bayyana wa mutane abin da aka sassaukar zuwa gare su, wa la'allahum yatafakkarun, kuma domin su yi tunani. Da haka abu na biyu da ake tantancewa tsakanin shari'a da bata, tsakanin gaskiya da ƙarya da shi da sunnar Manzon Allah. Abu na uku, shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma sulukinsa da ibadarsa da mu'amalarsa da da'awarsa, aikin Annabi a aikace. Domin ta wannan hanyar wato a kafirai suka gane kyawawan koyarwa da ɗabi'u na musulunci ta hanyar Bin sulukin manzan Allah sallallahu alaihi, aikinsa, ibadunsa, a yi koyi da shi a ciki, mu'amalarsa da mutane a yi koyi da shi, da kuma salon da'awarsa. Da ta wannan hanyar, wato kafirai da wanda ba kafirai ba sun fahimci kyakkyawar koyarwa ta addinin musulunci. Da kafirai da wanda ba kafirai ba sun yabi musulunci akan wannan. Manzo Allah sallallahu ya kyautata mu'amala da mutane, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Kafirai ma sun yi shaida akan wannan, sun yi wa manzo Allah shaida akan wannan. Kafirai sun yi wa manzo Allah sallallahu alaihi shaida akan wannan. Dan haka wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u, gaskiya shine abin da har makiyanka za su yi maka shaida akan ta. Abinda ake cewa gaskiya shine har makiyanka ya maka shaida. To hatta makiyan manzon Allah sun yi rubuce-rubuce game da kyawawan ɗabi'un manzon Allah da kuma kyakkyawan tasarrufinsa da kyakkyawar mu'amalarsa da mutane. To ta wannan hanyar aka daɗa gane tsakanin shari'a da ɓata, ta hanyar kyawawan ɗabi'un manzon Allah. Kai muna na masa, shi kuma ya kyautata maka. Hanya ta huɗu shine sulukin khulafa'ir rashidin, wato hanyar khulafa'ur rashidin, ta hanyar khulafa'ur rashidin. Wato al-khulafa'ur rashidun su ne halifofin nan guda huɗu: Abubakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhum. Ta hanyar su addinin musulunci ya bayyana, ya haskaka. Haka wanda suka yi zamani da su na sauran sahabbai a dunkule baki ɗaya, ba wai wato a dunkule ba a rarrabe filla-filla ba, ta hanyar sahabbai da sulukinsu da irin yadda suka ɗauki musuluncin suka yaɗa shi, a nan ma an fahimci tsakanin shari'a da ɓata. Sahabbai sun bayyana wa mutane menene shari'a, menene ɓata, dan su suka ɗauki sunnar suka karantar da ita. Bayan manzo Allah ya yi wafati, su da suka ci gaba da gudanar da sha'anin musuluncin, suka koyi, suka ɗauki waɗannan kyawawan ɗabi'u na manzo Allah, suka ci gaba da gudanar da su, suka ci gaba da koyi da manzon Allah a wajen da'awarsa da mu'amalansa da ɗabi'unsa da halayensa. To su ma ta hanyar su an daɗa gano menene shari'a, menene ɓata. Mutane sun gane wannan. To waɗannan hanyoyi guda huɗu, ta hanyar su aka tantance menene shari'a, menene ɓata. Dukkan wanda ya shiga addinin musulunci a wannan lokacin, to ya shige shi ne ta waɗannan hanyoyin, ya shige shi ta wannan ƙofar ne, ko ya fahimce shi ta hanyar koyarwar Alkur'ani, ko ya fahimci musulunci ta hanyar koyarwar sunna ta manzon Allah, ko ya fahimci kyawawan ɗabi'u da koyarwar musulunci ta hanyar ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi da ibadunsa da mu'amalarsa da ɗabi'unsa da halayensa, ko kuma ta hanyar koyarwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta wannan hanyar duk wanda ya gane musulunci ya gane shi. Ta wannan hanyar dukkan wanda ya shigo musulunci ya shigo shi, ta wannan hanyar ya shigo shi. To kaga a nan sai mutum ya fahimci cewa ashe ba ta hanyar tilastawa ba ne mutane suka shiga musulunci. A nan sai ya zamo martani ne ga waɗanda suke cewa addinin musulunci an yaɗa shi ne da tsinin takobi, da kaifin takobi ko da tsinin mashi. Kaga wannan martani ne a gare su. Mutane sun bambamce tsakanin shari'a da ɓata, suka gano wannan shari'a ce, wannan ɓata ne, ta hanyar Alkur'ani, ta hanyar sunnar manzon Allah, ta hanyar mu'amala da ayyukan manzon Allah da kuma ayyukan sahabban manzon Allah. A nan suka gano koyarwar musulunci da kyawawan ɗabi'u na da addinin musulunci yake karantarwa, da kyakkyawar mu'amala da musulunci yake koyarwa, suka shigo musulunci. Ba da ƙarfi aka tirsasa su ba, ba wanda aka tirsasa shi da ƙarfi ya shigo musulunci. Shi yasa a baya Allah ya ce la ikraha fid din, babu tilastawa a cikin addini. Yasa Allah ya ce qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay, hakika shari'a ta bayyana, ta bambanta daga bata, sai wanda ya rintsa idan sai ya kibi. Amma duk wata hujja da dalili da kake buƙata dan ka gane addinin musulunci shi ne addinin gaskiya, to Allah riga ya bayyana a Qur'ani da sunnar manzon Allah da ayyukan manzon Allah da kuma koyarwa ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Allah ta'ala ya ce faman yakfur bit taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al wusqa. Yace faman yakfur bit taghuti wa yu'min billah. Alfa'u a nan da aka kawo aka buɗe jumlar da fa'un, aka ce faman, nan suka ce fa'un ce littafri. Lafazin alkufru a harshen larabci kalba ce da aka karɓo ta daga kafara shai'a, ai satarahu wa ghattahu. Idan ya sitirce wani abu ya lulluɓe shi, sai a ce kafara shai'a.
Ana cewa kafara lailul huqula, dare ya lulluɓe gonaki, ay ghattaha bi zulmatihi wa sawadihi, ya lulluɓe gonaki da duhunsa da kuma bakinsa. To daga nan aka samo kalmar al-kufru, domin ɗan adam wanda yake al-kafir, al-insanul kafir, mutum wanda yake kafiri, satara ni'matallahi alai, ya suturce ni'imar da Allah ya masa, ya lulluɓe ni'imar da Allah ya masa, ya ɓoye ta, ya ɓoye ni'imar da Allah subhanahu wataala ya masa. Wa satara ma taqtadihi al-fitra, kuma ya ɓoye abin da fitra take koyarwa na tauhidin Ubangiji, domin kullu mauludin yuladu ala al-fitra, kowane abin haihuwa ana haihuwarsa akan fitra ne, fitra ta tauhidi. To idan mutum ya kafircewa Allah, to kamar ya lulluɓe wannan fitra ɗin da aka halicci ɗan adam akai. In dai kana nan akan fitranka, akan tunaninka, to zaka fahimci kaɗaitantakar Ubangiji. To wanda ya kafircewa Allah, to kamar ya lulluɓe wannan ni'imar ne. To shi yasa sai ake ce masa kafir. Kuma yakan zo da ma'anar aljuhud, jayayya, mutum yayi jayayya da ni'imar Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ta'ala ya ce faman yakfur bit-taghuti, dukkan wanda ya kafirce wa dagutu, ma'ana wanda ya inkarin sa, yayi bara'a da shi. Faman yakfur bit-taghut, wanda ya butulce wa dagutu, ya kafirce masa, yayi inkarin sa, yayi bara'a da shi, faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Lafazin at-taghut, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya fassara shi, ya ce shi da kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu. Taghut shine dukkan abin da bawa ya tsallake iyakarsa da shi, duk abin da bawa ya tsallake iyakarsa shi ake cewa taghut, min ma'budin aw matbu'in aw muta'in. Sawa'un abin bauta ne, wani abu ne aka tsallake iyaka aka mayar da shi abin bauta, ko aka tsallake iyaka aka mayar da shi abin bi, ko aka tsallake iyaka aka mayar da shi abin yi wa da'a, to wannan ya zama mai, ya zama dagutu. Kalma ce mushtaqqun min at-tughyan, an tsago ta daga at-tughyan, wanda shine tajawuzul hadd, ƙetare iyaka. Allah ta'ala ya ce inna lamma taghal ma'u hamallakum fil jariya, a lokacin da ruwa ya ƙetare iyakarsa sai muka ɗauke ku a cikin jirgin ruwa. Domin lokacin da ruwa ya nitse kafirai ta dalilin Annabi Nuh, addu'ar Annabi Nuh, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ruwan dufana, aka hallaka kafiran da suka yi zamani da Annabi Nuh. To ruwan ya wuce iyakarsa ne, har sai da ya zo ƙololuwar duwatsu, duk wani abin da yake halitta ne mai tudu sai da ruwan dufa ne ya haɗe ta. To kaga ya wuce iyakarsa da aka sani. To sai Allah ya ce wa anna lamma taghal ma'u hamallakum fil jariya, lokacin da ruwa ya wuce iyakarsa, to sai Allah wato sai muka ɗauke ku a cikin jirgin ruwa. Da haka duk wani abu da ake bauta kamar gumaka, ana aka mayar da su ababen bauta, ɗagutai ne. Duk wani abin da aka wuce iyakarsa, aka wuce iyaka wajen bauta masa, ake bauta masa, ake jingina masa wani nau'i na bauta, to wannan ya zama ɗagutu. To haka kuma duk wani abin da ake bi ido rufe, kamar al-ahbar war ruhban ad-dallin, kamar malamai na Yahudawa da malaman Kiristoci masu ibadar cikinsu, da malamanmu na yanzu wanda ake musu fadanci, ana faɗuwa a gabansu, ana musu sajada, suna mutuwa ana zuwa ana bauta wa kaburburansu da sauran abubuwa irin wannan. To duk wannan ɗagutai ne, domin ɗan adam ya wuce iyakarsu da Allah subhanahu wataala ya ba su, ya wuce matsayinsu da Allah ya ba su. To haka duk wani abin da aka mayar da shi abin bi, abin da aka mayar da shi abin bi, su waɗancan na farko abin da ya mayar da su ɗagutai, abin da ya mayar da su ababen bauta, saboda suna halatta abin da Allah ya haramta, ko kuma su haramta abin da Allah ya halatta, sai kuma a yi musu da'a akan wannan. To wannan ana kiranta shirku ta'a. Su sun zama ɗagutai saboda suna halatta wa mabiyansu abin da Allah ya haramta, a ce ka je ka yi duk abin da kake so, in mun je lahira zan cece ka, ko kuma su haramta musu abin da Allah ya halatta musu. Wanda shine abin da manzo Allah ya ga wato Adi bin Hatim lokacin da ya zo ya samu annabi yana karanta wannan ayar ta cikin suratul Tauba, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sai yake cewa lasna na'buduhum ya rasulullah, ai ba bauta musu muke yi ba ya manzo Allah. Sai ce ba suna halatta muku ba abin da Allah ya haramta ku bi su, sannan kuma ko kuma su haramta muku abin da Allah ya halatta ku bi su. Yace eh, ya ce to fatilka ibadatu, wannan shine bautar nasu ai. To kaga su ma sun zama dagutai. To haka wanda ake masa da'a kamar shugabanni, azzaluman shugabanni, batattun shugabanni, Waɗanda suke yin umarni da ƙarfin mulkinsu, umarni kuma wanda ya saba wa shari'a, su yi umarnin abin da ya saba wa shari'a, abin da ya ci karo da shari'a, kuma su cilasta wa mutane su bi su, ko kuma mutane su bi su bisa da'a, to su ma sun zama ɗagutai. Wanda ya bi su bisa tilas, kaga shi ba ya da laifi, tunda tilasta shi aka yi, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wanda kuma bisa zaɓin sa ya bi su, kaga wannan shi yana da laifi. Su kuma sun zama ɗagutai saboda suna yin umarni da abin da ya saba wa mai shari'a. Dan kalmar tagut shine duk abin da aka wuce iyakar Allah da shi, duk abin da aka wuce. Da haka duk wanda zai zo ya yi umarnin da ya saba wa shari'a, dan yana da ƙarfin mulki ko yana da iko, yana da ƙarfin iko, ya yi umarnin da ya saba wa shari'a, ya zama ɗagutu. Wanda ya bi shi a kai ya zama mai bautar ɗagutu. Wanda kuma aka tilasta shi da ƙarfi ya bi, to kaga wannan shi yana da uzuri a gaban Allah. Kenan faman yakfur bitaguti, wanda ya kafirce wa gumaka da ake bauta musu, ya kuma kafirce wa malamai, muyagun malamai da ake musu da'a cikin abin da ya saba wa Allah, ya kuma kafirce ma miyagun shugabanni wanda suke yin umarni da sabo, suke lazumta wa mutane su bi wannan saban Allah wanda ya saba wa shari'a. To duk wanda ya kafirce ma wa'annan, wa yu'min billah, kuma yayi imani da Allah. Kenan sai ka fahimci cewa ashe kafirce wa dagutu kadai baya wadatarwa, domin shi kafirci wato bari ne da kuma gujewa abu. Dole akwai buƙatar ijadi. In an samu wato takhallin wa adam, kuma ana buƙatar ijad. Don ka kore ne, ka kafirce wa ɗagutu, ka guje masa, to kuma akwai abin da ake buƙata, shine wa yu'min billah, sannan kuma yayi imani da Allah. Aka kawo kalmar yu'min bil jazmi saboda adafi ne akan yakfur, faman yakfur bitaguti wa yu'min billah. Lafazin al-imanu billah yana kunsar abubuwa guda huɗu. Idan aka ce imani da Allah, ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. Na farko, al-imanu bi wujudi, imani da samuwar Allah, kai da shi Allah akwai shi, samamme ne, ba kamar yadda wasu suke inkarin samuwar Allah ba. Na biyu, al-imanu bi rububiyyatihi, kai imani da rububiyar Ubangiji. Duk wani tasarrufi da ake yi a duniyar nan, Allah ne yake sarrafa duniyarsa yadda yake so. Ya ka ce rububiyya ta ƙunshi khalqan wa mulkan wa tadbiran, halittawa da mallakar halitta da sarrafa halittar, wanda rububiyya ne na Ubangiji. Sannan wal imanu bi uluhiyyatihi, da imani da uluhiyyar Ubangiji, kasancewarsa makaɗaici wanda ya cancanci bauta shi kadai, kai imani da wannan. Sannan wal imanu bi asma'ihi wa sifatihi, imani da sunayen Allah da sifofinsa. Wa'annan su ne al imanu billah, wannan su ne al imanu billah. Abubuwa wa'annan guda huɗu su ne zaka hada sannan ka yi imani da Allah. Sannan idan ka yi imani, to imanin kuma zai lazumta maka alqabul wal iz'an. Dole wannan imani ya lazumta maka karɓa da kuma miƙa wuya. Alqabulu lil khabar wal iz'anu lit talab. Dole ka karɓi duk labarin da ya zo maka daga Allah da manzansa, labari ne na abin da ya wuce a baya ko labarin abin da zai zo nan gaba wanda yake gaibu ne, to ya zama dole ka karɓi wannan labarin ka yadda da shi. Sannan wal iz'anu lit talab, sannan ka jayu ka miƙa wuya ga abin da aka neme ka, sawa'un umarni ne ko hani. Abin da aka baka umarni ka bi, abin da aka hana ka ka bari. To dole wannan imani ya lazumta maka wannan. Idan kai imani da Allah, to imanin da Allah akan wa'ancan rukunai guda huɗu: imani da samuwarsa, imani da rububiyya, imani da uluhiyya, imani da sunayensa da sifofinsa. Sai kuma imani ya lazumta maka karɓa da miƙa wuya, karɓar labarin da Allah ya zo maka da shi da manzansa, da kuma miƙa wuya ga abin da aka nema daga wajenka. Neman yakan zo ta hanyoyi guda biyu: akwai abin da za a nemi ka yi, akwai abin da za a nemi ka bar shi. Abin da aka nemi ka yi sai ka yi shi, abubuwa na wajibi da aka wajabta maka da abubuwa na mustahabbi da aka dora maka. Abin da aka nemi ka bari kuma sai ka bar shi, abubuwan da aka hana ka yi, hanawa mai tsanani wanda shine haramun, da kuma abubuwan da aka hana na makaruhi. Kenan sai mu fahimci cewa imani da Allah ya ginu ne akan abubuwa guda huɗu, wanda kuma shi imanin yana lazimtar al'amurra guda biyu, wanda su ne alqabul wal iz'an. Mu fahimci wannan. Sannan mu sani cewa ma'anar faɗin mu da muka ce al-imanu bi wujudillah, ya aka ce imani shine imani da samuwar Allah, da imani da rububiyarsa, da imani da uluhiyarsa, da imani da sunayensa da siffofinsa. Abin da ake nufi da shi shine kaɗaita shi da wa'annan abubuwa. Ba wai ka yarda Allah samamme ba ne, Allah yana da uluhiyya, yana da rububiyya, yana da sunaye da siffofi, kuma ka haɗa shi da wani a ciki, ba haka ake nufi ba.
Ka yi imani da su, sannan ka kaɗaita shi da wa'innan abubuwa. Ka yi imani da uluhiyar Ubangiji, ka yi imani da rububiyarsa da sunayensa da siffofinsa, sannan ka yi imani da samuwarsa, samuwa ta wajibi, samuwan da ba ta da farko kuma ba za ta yi ƙarshe ba, wadda ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe. Da haka shi Allah subhanahu wa ta'ala munfaridun ne bi hadha, bi annahu wajibul wujud. Allah ya kaɗaita da wajibcin samuwa ko wajibin samuwa. Shi wajibul wujud ne, wajibi ne ya zama akwai Allah. Ba zai taɓa yiwa ba a ce ga wani lokaci da babu Allah, ba zai taɓa yiwa ba. Shi Allah wajibul wujudu ne, dole ne ya zama a cikin wannan rayuwar akwai Allah subhanahu wataala. To dole mutum ya ibadi da wannan samuwar Allah ba ta da farko, ba a taɓa lokacin da babu Allah ba, kuma nan gaba ba za a yi wani lokaci da babu Allah ba. To dole mutum ya yi ibadi da wannan. A nan sai ka fahimci cewa ashe ikhlasi da Allah, tsarkake Allah, baya tabbatuwa sai ta hanyar kore dukkanin shirka. Ba za ka taɓa zama mai cikakken imani ba sai ka kore dukkan shirka. Duk wani abin da yake shirka ne, nau'i ne na shirka, to ka kore shi, ya zama ka rabu da shirka gaba ɗaya, sannan imanin ka ya tabbata. Da Allah ya yi faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah, dukkan wanda ya kafirce wa ɗagutu kuma ya yi imani da Allah. Ma'ana faman amana billahi wa lam yakfur bitaghuti falaysa bimu'min. Dukkan wanda ya yi imani da Allah amma bai kafirce wa ɗagutu ba, wannan ba mumini ba ne, wannan ba mumini ba ne, baya daga cikin mumini. Ce na yi imani da Allah, Allah na yarda Allah alwujudu ne, Allah samamme ne, kuma la khaliqu wa la raziqu illa huwa. Na yi imani da Allah, ba mai halitta ba mai arzikta sai Allah. Amma kuma sai mu same ka a gefe kana shirka. Ka zo kana la ilaha illallah, sai mu same ka kana bautawa kabari. Kana la ilaha illallah, mu samu kana bautawa aljanu. Kana la ilaha illallah kana tsafi. Kana la ilaha illallah kana bori irin na aljanu, kana tsafe tsafe, kana yanke yanke, da kana wa aljanu yanka, kana wa tsafi yanka. Sannan kuma kana la ilaha illallah kana sallah, kana azumi, kana zakka. To duk da haka baka daga cikin musulmi. Domin kafiran Larabawa, mushrikan Larabawa da manzo Allah ya yake su, suna sallah. Allah ce ma kana salatuhum inda albayt illa muka'an wa tasdiya.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكأ وتصدية.
Allah ya ce wato sallar su a wurin masallaci mai alfarma bata zama ba face fito da shewa. Kaga suna sallah, suna aikin haji, suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak, labbaik la sharika lak labbaik, illa sharikan huwa lak tamliku huwa ma malak. Suna yin wannan. Idan sun shiga cikin matsala suna la ilaha illallah. Wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan suka shiga jirgin ruwa sai su tsarkake Allah da kira, ba sa kiran kowa sai Allah. Duka wayannan abubuwa na ibadodin suna yi, suna hidimar masallaci, ɗakin Ka'aba, abubuwa da yawa na ibada, suna istighfari. Allah ya ce ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Kaga Allah ya ce Allah ba zai musu azaba ba alhali suna istighfari. Ashe suna istighfari mushrikan Makka. Kuma in ka tambaye su waye halicce su, la yaquluna Allah, za su ce Allah ne ya halicce su. Amma duk da haka annabi ya yake su. Me yasa? Saboda ba su kafirce wa dagutu ba. Sun yi imani da Allah amma ba su kafirce wa dagutu ba. To shi kuma Allah ce faman yakfur bit taghuti wa yu'min billah, kenan faman amana billahi wa lam yakfur bit taghuti falaysa bimu'min. Wanda ya imani da Allah bai kafirce wa dagutu ba, to wannan ba mumini ba ne. To nan ne ake samun matsala da mutane. Dan me mutum yana sallah, yana azumi, sannan kuma a ce masa kafiri? Saboda yana tsafi ne, saboda bai kafirce wa dagutu ba. Yana tsafi, yana bori, yana shirka, yana yanke yanke, yana wannan sallansa ba ta da wani amfani. Wannan shi ne ka'ida ta musulunci. Sannan wannan jumla faman yakfur bit taghuti wa yu'min billah ita ce take tabbatar da ma'anar la ilaha illallah. Domin la ilaha illallah nafiyun ne wa isbat. La ilaha, ba abin bauta bisa cancanta, kaga an kore duk wani dagutu. Faman yakfur bit taghut illallah wa yu'min billah, wannan tana fassara ma'anar la ilaha illallah ne, wanda Allah ya aiko dukkanin annabawa dan su tabbatar da ita. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah ya ce kowace al'umma mun aiko mata da manzo yana cewa ku bauta wa Allah, ku nisanci dagutu.
Ku bauta wa Allah, ku nisanci ɗagutu. To wannan shine ma'anan kalmar shahada. Dole ne mutum ya kafirce ba duk wani abu da ake bauta wanda ba Allah ba, sawa'un gunki ne, sawa'un wasu malamai ne da ake musu da'a ido rufe, suke halattawa su haramta a bisu, su shar'anta a bisu, ko kuma wasu shugabanni ne da suke zuwa da dokokin da suka saba wa shari'a sannan su yi umarni dole a bisu. Duka wannan dole ka kafirce musu, ka kafirce wa abin da suka zo da su, sai fa wanda aka tilasta ka. Allah ta'ala ya ce faman yakfur bit taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Anan ana nuna maka cewa ashe dukkan abin da aka bautawa wanda ba Allah ba dagutu ne. Wannan ayar ta nuna mana haka. Duk abin da wanda aka bautawa ba Allah ba, wannan dagutu ne. Cewa dagutu ma'ana an wuce iyaka wajen girmama shi ko wajen bauta masa ko wajen shi ake nufi da dagutu, ba wai zagin sa ba ne ake. Ko da wani annabi ne, inda aka wuce iyakarsa to shi ya zama mai dagutu. Inda yawunsa ake yi yana da laifi a wajen Allah. In ya san ana yi ko shi yayi umarni a yi, to kaga Allah zai kama shi da laifi. In kuma bayan wucewarsa ne aka mayar da shi dagutun ake bauta masa ba cikin ya sani ba, aka ba da laifi. Irin su Annabi Isa da ake ta bauta musu, irin su Yagusa da Ya'uka da Nasara, Wuddan da Suwa'a da ake bauta musu bayan wucewarsu ba da umarninsu ba, wanda duka ba su da laifi. Allah ba zai kama su da laifi akan wannan ba. Sai dai wanda ya bauta musu shi za a kama shi da laifi. Amma wanda shi ya umarni ya ce a bi shi, har ma yake baka wani romo ce idan ka bi ni ka yi abin da na ce, to na baka garanti cewa zan saka aljanna. To kaga wannan shi bayan ɗagutun ne, kuma bayan an mai da shi ɗagutu, kuma wannan abin da aka yi masa na bauta masa kuma zai zama dalilin shigarsa wutar jahannama, Allah ya kiyaye. Tunda ya mayar da mutane su bauta masa a maimakon su bauta wa Allah, wanda kuma da yawa zaka samu mutane suna yin irin wannan, musamman manyan manyan malamai. Zaka ga idan suka kai wani matsayi to sai su mayar da muridansu su riƙa bauta musu da wasu nau'uka na bauta, da sunan hidima ko da sunan girmamawa ko da abu irin wannan. To dole sai an kiyaye irin wannan. Sannan Allah subhanahu wata'ala da ya ce faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah, ya nuna cewa bangarori ne guda biyu. Akwai kafircewa Allah, abin nan kafircewa dagutu, akwai kuma mai imani da Allah. Wani abubuwa guda biyu su da zaka hada sannan imanin ka ya tabbata. Ba za ka ɗauki ɓangare ɗaya kamar ɗaya ba. In ka kafircewa dagutu ba ka yi imani da Allah ba, baka da imani, baka daga cikin masu imani. In ka yi imani da Allah baka kafircewa dagutu ba, kuma baka daga cikin wanda suka yi imani da Allah. Shi yasa Allah ya ce faman yakfur bit taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Haqiqa yayi riko da igiyan nan wacce take mafi ƙarfi. Wannan jumlar jawabi ne na man ɗin nan ash-shartiyya, man ɗin nan da aka buɗe aya da ita, faman yakfur, man din shartiyya ce. To faman yakfur bit taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Wannan jumlar jawabi ne na man wadda take shartiyya. Lafazin istamsaka ma'anansa ai tamassaka tamassukan balighan, wanda ya riko riko wanda yake ya kai makura. Sinin da ta'un din da suka zo a ciki sun zo ne litta'kidi wa talab, dan su ƙarfafa da kuma talab nema. Kamar da Allah ta'ala ya ce fastamsik billazi uhiya ilayka, kuma ka yi riko da abin da aka yi maka wahayi. Fastamsik billazi uhiya ilayka, sai aka sa sinun da ta'un, ce fastamsik billazi uhiya ilayka, ma'ana ka riƙe shi da wannan ta'akidi ne, ka riƙe shi riko na gangam, wato kar ka yi masa rikon sako-sako. Haka faɗin Allah ta'ala fastajaba lahum rabbuhum, fastajaba aka sa sinun da ta'un, ba ce fa'ajaba ba, ce fastajaba. Duka wannan sinun da ta'un din sukan zo da litta'kid wa talab, domin ba ma'anar talab anan bayan kayi riko da igiya bayan imani, ba buƙatar a caje ka kuma a ce kayi riko da kaza bayan kuma ka riga kayi imani, domin imani shine riko da igiyar. To kaga ba za a ɗauke ta a matsayin sinun da ta'un ɗin ta yi aikin ta na talab ba bayan mutum ya riga ya yi imani. Allah ta'ala ya ce faqad istamsaka bil urwatil wusqa, bil urwatil wusqa, hakika yayi riko da igiyan nan mafi ƙarfi, ay bil maqbadil qawi alladhi yanju bihi, yayi riko da marika wadda take mai ƙarfi wadda zai tsira da ita, wadda zai tsira ta hanyar riƙe ta. Al'urwa ta hanyar yi ma'ainun din damma shine ma yuj'alu kal halqati fi tarfi shay'in, abin da ake mayar da shi kamar wani zobe a gefen abu.
Sai a ɗaura masa shi a gefensa kamar guga kenan. Liyaqbida ala shay'in minhu, domin kai riko game da wannan abu. Abinda ba yi da marika sai ka ɗaura masa igiya dan ka samu marika da zaka riƙe shi. Da haka guga ana yi mata irin wannan, a sa ɗaura mata igiya dan a riƙe, ko wani gora ko wani abu irin wannan. To wannan ita ce ake kira urwa. To igiya kuma da za a haɗa ta kuma a ɗaure, a yi ta kamar zobe haka, a ɗaure ta, ita ma ana ce mata mai, ana ce mata al'urwa, a mai da ita kamar zobe. Kalmar alwusqa shi kuma mu'annas ne na al'ausaq, shine ash-shay'ul muhkam al-muthaq, abin da yake an inganta shi, an ƙarfafa shi. Suna cewa wathaqa, ko a ce ana suna cewa wathuqa, wato ko kuma wathaqahu, shine abin da ya ƙarfafa shi, ay qawiya wa thabata, abin da ya ƙarfi ya tabbata. Ya ce fa huwa wathiqun ay thabitun muhkam, ce wasiq ne, wannan abu ne tabbatacce wanda aka inganta shi. To faqad istamsaka bil urwatul wusqa, ma'ana yayi riko da igiyan nan, mariƙan nan wadda take mafi ƙarfi. To na akwai tamsili game da abin da yake sananne, sai a mai da shi kamar abin da kake gani da ido, a yi maka istidlali da abin da wato kake ji, kake i'tiqadi da shi a zuciyanka, sai a nuna maka shi kamar wani abu ne mahsus da kake ganin sa da ido, har ma kake riƙe shi. An yi haka domin abin ya rakkazu a cikin tunaninka, ya zama abin da yake ma'anawi an mai da shi kamar abin da yake mai, akwai abin da yake al-mahsus, abin da kake gani da ido ko kake tabawa, domin ka riƙe abin da ƙarfi yadda ya kamata. Faqad istamsaka bil urwatul wusqa. Ma'anar al urwatul wusqa ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin da Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad ɗinsa, Musnadul Ansar, hadisin Abdullah bin Salam, juz'i na 39, a shafi na 203, hadisi mai lamba 23787. Hadisi ne marfu'i wanda hukuncin hadisin isnadin sa sahihi ne ala sharti shaykhaini. Hadisi ne na Qais bin Ubad qala, yake cewa kuntu fil masjidi faja'a rajulun fi wajhihi atharun min al khushu, ko atharun min khushu. Yace wata rana ina cikin masallaci sai wani mutum ya shigo, a fuskarsa ga alamar khushu'i nan da natsuwa a fuskarsa. Fa dakhala fa salla raka'ataini, sai ya shiga masallaci ya salla raka'a biyu, fa aujaza fihi ma, yayi su a taƙaice bai tsawaita ba. Fa qala al, sai mutane suka ce haza rajulun min ahli aljanna, wannan mutum ne dan aljanna, wannan yana daga cikin yan aljanna da ya fita. To falamma kharaja atba'tuhu hatta dakhala manzilahu. To da ya fita sai na bi shi, sai da ya shiga gidansa. Fa dakhaltu ba'ahu, sai da shiga gidansa tare da shi. Fa haddastuhu, dai hira da shi. Falamma sta'anasa, lokacin da na ga ya natsu, qultu lahu, ya ce sai nace masa innal qauma lamma dakhalta almasjid qalu kaza wa kaza, mutane fa da ka shiga masallaci sun ce kaza, sun ce kaza. Qala, sai ya ce subhanallah, ma yanbaghi li ahadin an yaqula ma la ya'lam, bai kamata mutum ya faɗi abin da bai sani ba. Yace wa sa'uhaddisu kalima, zan gaya maka me yasa suka faɗi wannan magana. Yace inni ra'aytu ru'yan ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yi mafarki ne a lokacin manzon Allah. Ce fa qasastuha alai, sai na gaya wa manzon Allah mafarkin da na yi. Ra'aytu ka anni fi rawdatin khadra'a wastaha amudu hadidin, wasataha amudu hadidin. Yace na ganni ne kamar ina cikin wani dausayi, wani gona, wani lambu kore shar. Yace kuma a tsakiyarsa ga wani ginshiki na ƙarfe, asfaluhu fil ardi wa alahu fis sama, ƙasansa yana cikin ƙasa sannan samansa kuma yana sama. Yace fi alahu urwa, can sama kuma ga wata igiya ta zuro daga sama. Faqila li, sai aka ce min is'ad alaihi, hau wannan ginshikin da ka gani. Yace fa qultu la astati'u, ya ce ba ni iya hawa. Ce fa ja'ani min safun farafa'a thiyabi min khalfi, ya ce sai mai hidima hadimi ya zo ya daga rigata ya kama ni daga baya. Fa qala is'ad alaihi, ya ce hau saman wannan ginshikin. Yace fa sa'attu, sai na hau, hatta akhastu bil urwa, har sai da na kama wannan igiyar. Fa qala, sai ya ce min istamsik bil urwa, riƙe wannan igiyar da ƙarfi. Yace ana cikin haka fastaiqastu wa innaha la fi yadi, ce sai na farka igiyar tana hannuna. Fa qala, sai ya ce fa ataitu annabi sallallahu alaihi wasallam fa qasastuha alai, sai na zo na gaya wa manzo Allah mafarkin da na yi. Fa qala, sai ya ce amma rauda fa raudatul islam, wannan dausayin da ka gani, wannan lambu da ka gani, lambu ne na musulunci. Wa amma al'amudu fa huwa, wa amma al'amudu fa amudul islam, wannan ginshikin da ka gani kuma ginshiki ne na musulunci. Yace wa amma al'urwa, wannan igiyar da ka gani, fa hiya al'urwatul wusqa, shine mahallu shahid.
Fa hiya al-urwatul wusqa, ita ce igiyan nan mafi ƙarfi, ce anta alal Islami hatta tamut, da ka kai kana kan musulunci sai ka mutu, kana kan musulunci sai ka mutu akan musulunci. To qala, sai ya ce huwa Abdullahi bin Salam, wanda wannan sahabin shine Abdullahi bin Salam, wanda dan aljanna ne, yana daga cikin wanda aka yi musu bushara da aljanna tun daga nan duniya. To kaga wannan hadisin ya fassara mana meye ma'anar al-urwatul wusqa, wato igiya wadda take mafi ƙarfi, ita ce igiya ta musulunci, wadda idan mutum ya riƙe ta to ba za ta ainihin cire da shi ba. A nan za mu fahimci cewa ashe babu gurin tsira, ba hanyar da mutum zai bi ya tsira sai in ya kafirce wa ɗagutu sannan ya yi imani da Allah. Wannan jumla ta nuna mana haka. Sannan ana nuna cewa ayyukan bayi suna samun fifiko, ayyukanmu suna samun fifiko. Za mu karɓi wannan daga ismu tafdil ɗin da ya zo a cikin lafazin alwusqa, domin alwusqa ismu tafdil ne, yaqtadi mufaddalan wa mufaddalan alai, tana kunsar abin da aka fi da abin da yafi da wanda aka fi. To ko shakka babu ayyukan bayi suna samun fifiko, wannan kuma da nassin Alqur'ani da sunna. Allah ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin ya jarrabe ku ya ga wanne ne zai fi kyautata aiki. Ashe akwai ahsan, shi da ismu tafdil, aka ce ahsanu amala, aka kawo shi da lafazi na ismu tafdil. Wannan dalili ne akan cewa ayyukan bayi sukan samu fifiko, wani ya zamo shine mafi kyau akan wani. An tambayi manzon Allah ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne Allah ya fi so? Qala, annabi ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah a lokacinta shine aikin da Allah ya fi so. Hadisi ne Bukhari da Muslim, hadisi Abdullahi dan Mas'ud. Sannan manzon Allah ya faɗa a hadisi qudusi, Allah yake cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, bawa na bai taba kusanta ta ba da wani abu da na fi so fiye da abin da na farlanta masa. Wannan shi ma hadisin Bukhari ya fitar da shi daga Abi Huraira. Da haka wannan sai ya lazumta mana cewa akwai fifikon ayyuka. In ko har an samu fifikon ayyuka, to kuma za a samu fifikon masu aikin. In har an samu fifikon aiki, to kuma za a samu fifikon masu aikin. To ayyukan mu sukan samu fifiko ta hanyoyi da dama. Na farko, ta hanyar wanda ya aikin, matsayin wanda ya aikin. Aikin yakan samu fifiko ta hanyar ma'aikacin. Sai mu zo mu yi aiki, kai ka yi aiki, ni in yi aiki, amma aiki na ya fi naka saboda ni na fi ka matsayi a wajen Allah. Sannan aiki yakan samu fifiko ta hanyar jinsin aikin ko nau'insa, ko ta hanyar lokacin da aka yi aikin, ko ta hanyar gurin da aka yi aikin, ko ta hanyar kaifiyar aikin, ko kuma mutaba'a, bin annabi da aka yi, kyautata mutaba'a da aka yi a cikin aikin, ko ta hanyar ikhlasi a cikin aikin, ko ta hanyar halin da mutum ya samu kansa a lokacin da yake yin aikin. Ta hanyar fifikon ma'aikatan, wanda ya yi aiki, su yi aiki iri ɗaya, amma aikin wancan ya fi naka saboda ya fi ka matsayi. Misali, kamar aikin ka da aikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah mai ya ce? La tasubbu ashabi fa wallazi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa misla uhudin dhahaban ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu. Ce ku daina zagin sahabbaina, na rantse da wanda rai nake hannunsa, da a ce ɗayan ku zai ɗauki daidai da dutsen Uhud ya bayar a matsayin sadaka, ladansa ba zai kai mudun ɗayansu ba. Ladanka daidai da dutsen Uhud na zinariya, duk duniya ba wanda ya sai mallaki daidai da dutsen Uhud na zinariya. To ko da ka mallaka ka bayar sadaka fi sabilillah, to ladanka ba zai kai mudun alkama da sahabi ya bayar sadaka ba. Ladan mudun alkama na sahabi ya fi dutsen Uhudu da kai za ka yi sadaka da shi. A gane fifikon? Me yasa aka samu fifiko? Saboda matsayin sahabin, matsayinsa da naka ba ɗaya ba. Da haka aikin sama da naka to ba zai zamo ɗaya ba. To a nan kaga mun samu fifiko ta hanyar fifikon wato ainihin ma'aikatan wanda suka yi aikin. Sannan misalinsa dangance da abin da ya shafi shi aikin da kansa, jinsin aikin ko nau'in aikin. Misali, sallah ta fi zakka falala. An gane ko? Jin aikin sallah ya fi zakka, ita kuma zakka ta fi azumi. Wadda ta hanyar lura da jinsi, kun gane, sallah ta fi zakka, zakka kuma ta fi me? Ta fi azumi, azumi kuma ya fi aikin haji matsayi. Kun gane wannan? Ta hanyar lura da nau'i kuma, aikin farilla ya fi aikin nafila. Da haka raka'o'i guda biyu da zaka yi na asuba sun fi matsayi akan raka'atanul fajr. Ko gane wannan? Wannan ta hanyar lura da nau'in aikin. Da haka kaga duka sallah ce, amma sallah biyu na asuba, raka'a biyu na asuba sun fi falala akan raka'a biyu na raka'atanul fajr.
Ta hanyar lura da zamani, akwai zamanin da in kai aiki a ciki sai ya samu fifiko fiye da wani zamanin. Maza ya ce ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Yace ba wasu kwanaki da aikin Allah ya fi soyuwa a wajen Allah a cikin su kamar wa'annan kwanakai guda 10, kwanakai guda 10 na farkon watan Zulhijja. To kaga aiki a cikin kwanakai 10 na watan Zulhijja ya fi yin irin wannan aikin a cikin wasu kwanakai wanda ba su ba. Kaga wannan ta hanyar lura da me? Da zamani, da lokacin da aka yi aikin. Sannan akwai kuma lura ta hanyar lura da gurin da aka yi aikin. Annabi ya ce salatun fi masjidi haza khairun min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram. Sallah a wannan masallacin nawa yafi kai sallah a masallaci 1000 wanda ba shi ba, in banda masallaci mai alfarma. Kaga wannan ta hanyar lura da guri. Akwai kuma ta hanyar lura da kaifiya, kaifiyar aikin. Sai a yi aiki da wata kaifiya, wani ya zo yi shi da wata kaifiya, sai wannan ya fi na wannan. Kamar sallah, khushu'i a cikin sallah. Zan zo in yi sallah, kai ma ka zo ka yi sallah. Idan na fika khushu'i a cikin sallah, to zan fika kuma lada a cikin wannan sallar. Shi yasa Allah ta'ala ya ce qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wanda suke da khushu'i a cikin sallar su. Sannan akwai ta ɓangaren mutaba'a, wanda ya fi kwatanta aikinsa da na manzon Allah, to ai zai fi samun falala fiye da wanda aikinsa ya dan samu bambanci da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Ya ce ka ce idan kun kasance kuna son Allah to ku bi ni sai Allah ya so ku. To kaga a nan ta hanyar mutaba'a ne. Haka dukkan wanda ya fi kwatanta aikinsa da na manzon Allah, to aikinsa zai fi falala akan na wanda ba haka ba. Sannan akwai ta hanyar lura da ikhlasi a cikin aikin. Duk wanda ya fi ikhlasi a cikin aikinsa, to kuma aikinsa zai fi karbuwa fiye da wanda nashi akwai riya ko wani abu da ya kama da haka a ciki. Sannan akwai kuma lura ta ɓangaren abin da ya shafi halin da aka yi aikin a ciki. Wanda ya aiki a cikin mutanen da suke da gafala da bijirewa addini, aikinsa zai fi falala akan wanda ya aiki a cikin mutane masu da'a. Ka zo cikin mutanen kirki, ahlus sunna masu kirki, mutanen kirki, ka rayu a cikinsu, to kaga ai sallah akwai sauƙi, da lokacin sallah za a yi sallah, da lokacin ibada za a yi ibada. Amma ka shiga cikin gafalallun mutane, ba ruwansu da sallah, ba ruwansu da azumi, ba ruwansu da ibada, amma kuma kai sai kai ibada, ka tsaya tsayin da ka kai ibadarka, to ka fi falala akan wanda ya aiki a cikin mutanen da wanda ya aiki a cikin mutanen da suke masu da'a da falala, saboda shi zai fi shan wahala. Kun gane wannan? Zai fi shan wahala in lokacin sallah ya ba wanda zai tuna masa. Shi yasa a wani hadisi manzo Allah, hadisi ne sahihul li ghairihi, hadisin Abi Sa'laba al-Khushani, yake cewa manzo Allah yake cewa fa inna min wara'ikum ayyam as-sabr, as-sabru fihinna mislu qabdin ala al-jamra, lil amili fihinna misli ajri 50 rajulan ya'maluna misla amalihi. Yace bayan ku akwai kwanakin haƙuri, haƙuri a cikin wa'annan kwanakin kamar mutum ya kama garwashin wuta ne. Yace wanda ya aikin alkhairi a cikin wa'annan kwanakin yana da ladan mutum 50 wanda suka yi irin aikinsa. Wannan arwayar Ibn Majah da Tirmizi da Abu Dawud. Abu Dawud ya zo da ƙarin, suka ce ya manzan Allah, ajru 50 rajulan minna aw minhum? Annabi ya ce bal ajru 50 minkum, zai samu ladan mutum 50 daga cikin ku ku sahabbai, saboda yayi aikin a lokacin wahala, a lokacin da mutane suka gafala. In yayi aikin ba ma yaban shi ba za a yi, zagin shi za a yi. Yana aiki ana zagin sa, ana zargin sa, amma ya daure yayi ta yi, zai fi samun lada. Saurayi idan ya kame kansa daga zina ya fi samun lada fiye da mai tsoho idan ya kame kansa daga zina, domin saurayi shi yana da dawa'i, abun da ke fusgarsa, yana da ƙarfin sha'awa, amma ya danne ta, ya murkushe ta. Amma shi tsoho kaga baya da ƙarfin sha'awa, amma duk da haka ya biye masan zuciya ya je aikata zina. Shi yasa a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasun la yukallimuhu Allah yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Mutum uku Allah ba zai musu magana ba a ranar alkiyama, kuma ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai tsanani. Sai ce ushaymitun zanin wa ailun mustakbir wa rajulun ja'ala Allahu bida'atahu la yashtari illa bi yaminihi wa la yabi'u illa bi yaminihi. Yace mutum uku Allah ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba, suna da azaba mai tsanani. Na farko mai furfura yayi zina, ushaymitun zanin, wanda yake da furfura, bakin gashi da farin gashi a cakuɗe, yayi zina. Da kuma talaka mai girman kai, da mutumin da yake sayar da hajarsa sai ya rantse, wajen saya ya rantse, wajen sayarwa ya rantse, ba zai sayo ba sai ya rantse, billahi lazi kuɗin bakin su kenan, kuma ƙarya yake, akwai wani dami ana.
Wajen sayarwa kuma sai ya rantse. To shi ba wa'annan Allah ba zai kalle su ba a ranar alkiyama. Allah ya ce fa man yakfur bit taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati wusqa. Dukkan wanda ya kafirce wa dagutu kuma yayi imani da Allah, to hakika yayi riko da igiyan nan mafi ƙarfi, alwusqa, igiya wadda take mafi ƙarfi. Yace lam fisama laha, wadda babu cirewa, babu tsinkewa a gare ta. Alfasmu shine alqat'u bi tafriq al-ittisali duna tajzi'a, shine abai ya karye amma bai cire ba, shine mai alfasmu. Sabanin alqasmu bil qaf, ya ce alqasmu shine abin da zai cire ya rabu gida biyu, shine alqasmu. Amma aka ce alfasmu bil fa, ya karye amma bai yi da cirewa ba. To Allah ta'ala ya ce lan fisama laha, ay lan qita'a wa lan fikaka laha, ba za ta cire ba, ba za ta rabe da juna ba. Me yasa? Li'annaha muhkamatun qawiyya, saboda igiya ce wadda take mai ƙarfi, ita ce igiyar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kaga wannan jumla ce a istinafun muqarrarun lima qablahu, ta zo ne ci gaban bayani ne dan ta tabbatar da abin da ya wuce a baya, ko kuma ya zama hal ne min al-urwa, ana nuna halin wacce igiyar, shine wato igiyar da kasancewarta halu kauniha lam fisama laha, igiyar da ta kasance ba mai cirewa ba. Da haka igiya ce mai ƙarfi wadda ba za ta taɓa tsinkewa da kai ba. Kamar ka an zuro maka igiya ne ka riƙe kana cikin rijiya za a janyo ka, igiyar da ka tabbatar da cewa ba za ta cire ba, to kaga za ka samu mai natsuwa da kwanciyar hankali. Me yasa aka gaya maka igiyar ba mai cirewa ba ce? Dan ka samu natsuwa da kwanciyar hankali. Amma igiyar da ka san mai yiwuwa za ta iya cirewa, to mutum zai iya kasancewa cikin tashin hankali. Allah ta'ala ya ce lan fisama laha, sannan ya ce wallahu sami'un alim, shi kuma Allah sami'un alim, wato mai ji ne wanda yake masani. Ai sami'un, sami'ul aqwali, Allah mai jin maganganunku ne, sannan kuma mai jin motsin zukatanku ne. Hatta abin da ka ɓoye a cikin zuciya Allah yana ji. Sannan kuma alimun, Allah masani ne wa yusirruhu nasu wa yu'linunahu, game da abin da mutane suke asirtawa, kuma Allah ya san abin da mutane suke bayyanawa, kuma zai sakan kama kowa da gwargwadon abin da ya aikata. Wanda ya aikata aikin kirki Allah zai sakan masa, wanda kuma ya aikata aiki wanda ba na kirki ba Allah zai saka masa. A cikin wa'annan sunaye guda biyu akwai, a cikin wa'annan kalmomi guda biyu akwai tabbatarwa Allah sunaye na as-sami'u da kuma al-alim. Allah yana da suna na mai ji, wato Allah mai ji ne kuma al-alim masani ne. Saboda abin da aka faɗa a baya, duk abin da mutum zai faɗa ko zai aikata to Allah yana jinsa, sannan kuma Allah yana ganinsa. Sannan kuma wa'annan sunaye suna kunshe da abubuwan da suke kunshe da shi na sifofi kamar da muka sha bayani. Wancan hadisin da na karanta ɗazu, Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin Mu'jamus Saghir. Lafazin da muka karanta nashi ne wanda ya magana akan tsoho mazinaci da sauransu. Baihaqi ya fitar da shi a cikin Shu'abul Iman, Albani ya sahaha shi a cikin Sahihut Targhib. Hadisi ne na Salman al-Farisi. Fadar marja na hadisi yana da kyau a cikin karatu. Da haka wannan shine ƙarshen tafsirin wannan aya a gurguje. Idan muka zo sai mu tashi aya ta gaba insha Allah. Da haka da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Amma muna tarjama in mun zo ƙarshe ko muna tarjamar ayar. Allah subhanahu wataala ya ce la ikraha fid din, babu cilastawa a cikin addini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay, haƙiƙa shari'a ta bambanta daga bata. Faman yakfur bit-taghuti, to kuma dukkan wanda ya kafirce wa dagutu, wa yu'min billahi, kuma yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wusqa, to haƙiƙa yayi ruƙo, ruƙo na gangam, yayi ruƙo na gaskiya. Aka ce istamsaka, aka sa sinun da ta'un, yayi ruƙo bil urwa da igiyan nan aka kawo ta ma'arifa, sananniyar igiyan nan ta kalmar shahada, al wusqa, mafi ƙarfin nan, lam fisama laha, wadda babu tsinkewa ko cirewa a gare ta. Wallahu sami'un alim, shi kuma Allah sami'un mai ji ne, alimun wanda yake masani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.